Wannan kenan. To sai bambancin da yake tsakanin mutum da sauran ababen halitta. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana Alƙur'ani, wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara. Allah shi yake halittar abin da iso a cikin halittarsa, ga sunan a ruwa, a daji, a sama, ko ina halittu iri iri iri, kowane da irin kamanninsa, wani tsuntsu, wani dabba, wani mai jan ciki, wani mai ƙafafuwa, wani mai zane-zane, wani mai kwalliya, wani sindindin, ga sunan iri-iri. Amma sai shi da yake halittar kuma shi ke zaɓar abin da iso a cikin halittar ya yi masa baiwar da iso. Saboda haka Allah a cikin halittarsa gaba ɗaya sai ya zaɓi mutum, ya fifita shi akan duk sauran halittu. Sannan ya fifita shi akan sauran halittu. To fifikon da Allah ko fifitawar da Allah ya wa mutum akan sauran halittu su ne kamar haka. Na farko, Allah ya fifita mutum akan sauran halittu ta hanyar ƙira jikinsa, gangar jikin, wanda Ubangiji yana gaya mana cewa ya halicci mutum fi a hassani ta ƙauye a bisa kyan diri, ya yi shi cif, zai iya tsayawa tsaye kyan ba tare da yana layi ba, zai iya sunkuyawa, zai iya dukawa, zai iya durƙusawa, zai iya zaman dirshan, zai iya zaman raƙuma, zai iya zaman harɗe, zai iya zaman tahiya, zai iya zaman ƙurfusa. Sannan zai iya kwanciya a tsaginsa na dama ko a haƙarƙarinsa na hagu, zai iya rubda ciki, zai iya rigingine kuma ya tashi lami lafiya ba inda yake mai ciwo. Duk abin da kake gani a doron ƙasa ba wanda ya isa wannan sai mutum shi kaɗai. To Allah ya fifita shi da gangar jiki. Sannan ƙirar da yi masa, in ka ɗauki kai na mutum za ga ba irin kan doki ba ne, ba irin na jaki ba ne, ba irin na raƙumi ba ne. Ya yi shi ɗas, ya mulmule shi inda ya ɗora kunne, ya sa shi inda ya dace, inda ya saka ido guda biyu ya sa shi inda ya dace. Da ya so sai ya saka ido a idon ƙafa ko ba abin da za a yi. In ya so sai ya sa ido a gwiwa, bai yi ba. Shi yasa ake cewa alam naj'al lahu aynaini wa lisanan wa shafataini. Ka lura ban sa wa ɗan adam ido guda biyu ba, na sa masa harshe a wani muhalli kuma na yi masa murfi da leɓen sama da ƙasa. Shin akwai wanda yake da gyara ko zai ci gyaran Allah inda ya saka wa'annan? In babu, sai ce to hadainahun najdai, na nuna masa hanya biyu, ɗaya wacce na tsara, ɗaya wadda ransa yake so. Wadda na tsara ta fi gangar jikinsa kyau, ta fi ta dacewa. Wannan kenan dangane da ƙirar jiki, wanda daki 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 take, ba a kanta nake magana ba, na ba mu haske akan wannan. Sannan bayan ƙirar jiki kuma sai Allah maɗaukakin sarki ya yi wa ɗan adam baiwa da hankali, wanda wannan hankalin da shi ɗan adam yake tunani, da shi ɗan adam yake tsare-tsare na rayuwa na yanzu da abin da zai zo nan gaba, da shi ɗan adam yake tsimi kuma ya yi tanadi. Wannan shine hankali. Da shi ke gane masoyi da mukiyi, da shi ke gane mai amfani da marar amfani, da shi ke gane kimanta shi ko wulaƙanta shi. Yanzu in mutum yana da jaki, zai ɗauki taki ya ɗora masa, ya ɗauka ya ɗora masa, in ya gaddama ko ya tsutsula masa bulala, amma ba zai tafi ba, zai zauna tare da shi ya bashi abinci ya ɗaure shi, ɗaure shi zai. Amma ba mutum kowane iri ne da za ka yi masa abin da kai wa jakin kai bai zauna da kai har abada ba zai ba, saboda mai sauna da wannan hankalin da yake gane wulakanci, yake gane girmamawa. To hankali kenan. Bayan wannan hankali shine mahalli na takalifi na ibada. In ba shi, ibada ta sauka akan mutum ta ƙudiri ko kuma ta aiwatar da gaba ko ta furta harshe, furta a harshe babu shi, ya sauka daga kan ɗan adam.
Amma da hankali Allah ya wannan, sannan kuma da shi ne Allah ya wa ɗan adam ado, ya girmama shi, ake iya zama da shi lami lafiya, a ji daɗin zama da shi. Taron nan namu, zaman mu haka lafiya shiru, da ina magana da kuke fahimta ko kuma kuke fahimta abin da nake faɗa, kowa ya saurara, natijar hankali ce. Allah ya kiyaye, da za a sami mara hankali guda ɗaya ya shigo nan, da duk abin da ake nan ya wurgaza shi kenan. Wanda duk yake da hankali sai wa Allah godiya. Akwai wani malami da na taɓa gani a talabijin ɗin Ikra, ya ce bai taɓa sanin ƙimar hankali ba sai ran da ya je ya kai ziyara asibitin mahaukata. Da ije sai tadda wata yarinya budurwa, kai ka ce ita ta ce da Allah ga yadda take so a yi ta, kuma ilimin likita take koya. Sai da ta je shekarar ƙarshe sannan haukan ya same ta. Ya ce da muka shiga, yarinyar nan ta ganmu sai ta taso, tana zuwa rawanin da yake kan malamin shi ta fusgi, sai ta fita a guje a sararin asibitin, a guje, tana dariya, tana dariya, tana dariya, sai ta dawo. Da aka jima kuma sai ta fasa kuka, tana ta kuka, sai ta kai ta komo. Ya ce a lokacin na fashe da kuka, na ce Allah na tuba, ban san ƙimar da ka yi min ta hankali ba sai yau. To in babu hankali komai ya lalace. To don haka Allah maɗaukin sarki ya wa ɗan adam baiwa da hankali, yi masa ado da shi, ya zauna a komai da shi cikin lami lafiya. To sai dai kuma duk abin da Allah ya halitta a halittarsa kam, ba wanda Allah ya yi shi kaɗan sai hankali. Masu da'awarsa kuma suke da yawa. Fiye malamai sukan ce hauka a riga ake yinsa. Akwai dangin hauka ya kai 10. Ɗaya ne ake gane a kai mutum gidan mari ko gidan mahaukata kuma a dinga ba shi magani, amma sauran taran a cikin al'umma ake tafiya, ba kowa ne ke gane ba sai wanda yake da nutsuwa. Nan ba wanda zai fita in ba wanda Allah ya kiyaye ba, ije itarar da wani ƙarfa ya zabga wa mahaifiyarsa mari, to anan za a gane hankalinsa ko rashinsa. A ce me za ka yi? Ce sai in buge shi. To a nan mutum yake hauka a riga. An mari mahaifiyar mutum kuma ya yi duka, shi wanda aka mari mahaifiyarsa a gabansa ba mai hankali ba ne, mai hankali ba zai haka ba. Amma yana da hankalin riga da hira da komai da neman kuɗi, amma a mizanin hankali ba mai hankali ba ne. Dan shi hankali baya son ɗan shu, nan da nan a zo da ɗan abu sai ka firgita, sai ka birkice, ka ɗau wani mataki, to na akwai ƙarancin hankali. Mai hankali wanda yake ya wuce hankalin faɗa wa sarki ko ba wa sarki labari shine Annabi alaihi salam. Tsarinsa duk abin da aka zo da shi hankalinsa ba zai tashi ba. In karaya ce ta faru a gurin yaƙi ko me ya faru yana nan a nitse. In nasara aka samu yana nan a nitse alaihi salatu wassalamu. Saboda nutsuwarsa in aka kunna fitila a ci balbal tana kaɗawa, zai iya zuwa ya wuce ya dawo ba za ta kaɗa ba, alaihi salatu wassalam. To wannan yana daga cikin baiwa ta biyu da Allah ya wa ɗan adam ya fifita shi akan sauran halittu. To sai baiwa ta uku ita ce auratayya. Allah ya tsara mutum kusan ko babu a shari'a ta musulunci, a tsarin ɗan adam Allah ya ɗora shi akan yin aure. Ba a bari ta rayu sasakai ba, balle kuma Allah ya aiko khatimun nabiyyin wal mursalin alaihi wassalatu wassalam. Shi aure da shi Allah ya fifita mutum akan sauran halittu. Sauran halittu da mutum sun yi tarayya wajen haɗuwar mace da namiji a samu iri. Khalaqalakum min anfusikum azwajan wa min al'an'ami azwajan yazra'ukum fihi.
Ya halicce ku bibi, mace namiji, dabbobi ma haka yi su, ta hanyar haka yake samar da iri. To tun da mace da namiji sai sun haɗu ake samun haihuwa, da mutum da tsuntsu da dabba da ƙwari da duk abin da muka sani. To amma tun da ɗan adam ya tarayya da su, ta ina zai bambanta da su? To sai ta aure. Shi aure shine abin da ake tsarawa na alkawari na zaman tare bisa shari'a da haƙoƙi a ɓangaren namijin, haƙoƙi a ɓangaren matar, da kuma wajibai a ɓangaren namijin da wajibai a ɓangaren matar. Sannan a wannan auren ne ake samun wato nasaba, ake samun sarakuta. To da halitta ba wacce take da nasaba sai mutum, ba wacce take da sarakuta sai mutum. Wane sirkin wane, wance sirkar wane. Ubangiji haka ya tsara wa ɗan adam, wanda yake cewa da mu shine khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Ya halicci mutum daga ruwa, sannan ya sanya shi akwai sarakuta, akwai kuma nasaba. To ta hanyar aure ake samun biyun nan, nasaba da sarakuta. Ma'anar wannan, ɗa na mutum in ya zo duniya yana zuwa ne da rashin hankali da rauni. Kwanciya ma baya iya, sai dai an kwantar da shi. In aka kwantar da shi, ko da wuta ce za ta taho ganga ganga, ba zai iya matsawa ba. Kai ya kwanta da haƙarƙarinsa na dama ma ba zai iya balle na hagu, sai dai riginginan nan. Ya iya juyawa, ko me zai same shi ba zai iya ba. To wannan yana da buƙatar tallafi. Sannan ba zai iya cin abinci da kansa ba sai an bashi. Sannan in ya fitar da ƙazantar take jikinsa ta hanyar boli ko bayan gari, ba zai iya tsarkakewa kansa ba sai an masa. Sannan ba zai iya suturta kansa ba sai an suturta shi. To me wannan yana da buƙatar tallafi ta ɓangaren namiji, tallafi na ɓangaren mace. Idan babu aure aka samu ɗan, idan ya zo ya fara ɗabi'arsa ta biri, ya fasa wannan, ya karya wannan, to ɓangaren namijin in ba igiyar aure ba zai taɓa yadda ba, ko rasa zai da ita da ɗan, ya ce ba ruwansa da su. Amma idan akwai aure, ya san ɗansa ne, ita ma ɗanta ne, su za su haɗa ƙarfi guri ɗaya, su haɗa hannu guri ɗaya, hannun dama ya cuɗi na hagu, su ba wa ɗan tarbiyya. Sannan da shi ne ake samun ci gaba na ɗan adam da kuma raya ƙasa wadda Ubangiji ya halicci mutum don raya ta, ya zama khalifar Allah. A gidan aure ne ake samar da masu sana'o'i iri-iri, a nan ake samar da malamai, a nan ake samar da makera, a nan ake samar da maɗinka, masassaka, ake samar da wanzamai. Duk abin da ɗan adam yake da buƙata daga gidan aure ake tsarawa, rayuwar ta fito rankaf, ɗan adam ba shi da buƙatar komai. To wanda ita ce shine abin da Allah ya bambanta mutum da dabba. Sai abu na huɗu da Allah fifita mutum da shi akan sauran halittu shine aiko masa da manzanni alaihi salatu wassalam, ya saukar da littafi a tsara masa yadda Allah mahaliccin mai ke so mu rayu. So sannan abu na biyar shine Allah ya hore wa ɗan adam ƙauna gaba ɗaya, duk halitta ke doron ƙasa Allah ya danka ikonta da ragamata a hannun mutum. Yanzu kowannen mai ya san tsarin lantarki da ake da hasken rana. Kaga rana ce take hudowa ta faɗi, amma ita ɗan adam yake zuƙa ya tsara abubuwan da yake so na biyan buƙatarsa, ba dan an taskiri an hore masa bai isa ba. Sannan ita yake amfani da ita hudowarta da faɗuwarta ya lissafi na shekara. Yau a ce kaza ga watan kaza, kaza ga watan kaza, daga wannan hudowar rana da faɗuwarta ɗan adam yake amfani. Sannan iskan nan da take kaɗawa, ita ɗan adam aka hore masa yake ɗibanta yi komai. Yanzu abin da muke a nan, idan suka haɗa na'ura Sai ga kuke yawan duniya abu yadda nan kuke gani na kuke ji na, haka duk sauran ƙasashe suke, iska ce take kai abu. Dan adam ne Allah kore masa iskar yi amfani da ita biya bukatarsa. Sannan wuta Allah hore wa ɗan adam ita, da ita zai yi amfani ya ƙera kayan faɗa, da ita zai ƙera kayan ado, da ita zai ƙera kayan aiki, noma, gini, duk abin da ake da buƙata da wuta zai yi. A yi gine-gine, a yi gadoji, a shimfiɗa hanyoyi, a ƙera motoci, jirage, abubuwan duk buƙata da wuta ake. Horewa ɗan adam ake yi. Ran da aka janye horewar aka sake ta, to ɗan adam nan zai gane shi ba kowa ba ne. Domin sai dai a sa ido duk abin da ake ko ya shekara nawa in ta bi ta kansa minti 5 ta gama da shi kenan. In masu rai ne na mutane ta gama da su, idan dabbobi ta gama da su, itace, gini ko menene. To horewa ɗan adam ita aka yi ke iya sarrafa ta. To yana daga cikin abin da Allah ya yi wa ɗan adam baiwa da shi, ya danƙa ragamar dukkan halittar duniya a hannun sai tafi da ita. To wannan a dunkule kenan dangane da bambanci da Allah subhanahu wata'ala ya yi na ɗan adam da dabba.